Babu wanda zai ce ma baya buƙata ga ƙungiyarsa ta yi nasara. Babu wanda zai ce ma baya buƙatar ga ƙungiyarsa tana ɗaukar kofuna, yana kawai zuwa wani matakin da yake buƙata. Furcin ɗan wasa Bukayo Saka bayan an tashi a kofin zakar nahiyar Turai wasan su da PSG, wannan lokacin gasar cin kofin Premier za su ɗauka. Kafin fara farkon wannan kakar, idan da za ku tuna, Arteta ya maganta akan hakan, ba buƙatar su faɗi kowane irin wasa, buƙatar nasara suke. Kuma dama Arsenal ta yi deserving ta ci gasar cin kofin Premier ko kuma ta ƙare da wani kofin a wannan kakar da sarƙa a wuyanta. Duba da cewa kakar da ta gabata Arsenal ta fi kowace ƙungiya yawan clean sheet da yawan kwale-kwale a gasar cin kofin Premier. Ta ƙare a mataki na biyu bayan tuntuɓar da suka Pep Guardiola ya amfani da wannan dama ya ci kofin. Wannan lokaci ne da ya kamata ce duk wani ɗan Arsenal ya ɗaga hannunsa sama ya rubuta sunan ƙungiyarsa a cikin jadawalin duk wata ƙungiyar da ake sa ran za ta yi wani abu, da alfaharin cewa shi ma yana da 'yan wasan da su proving. Bayan tafiyar ɗan wasa Odegaard injury, sai ya kasance suna ganin kamar gurbin tsakiya zai barbace. Arsenal ɗin proving ta a watan Satumba bayan babu ɗan wasan daga international duty da aka dawo, sai aka samu sauyi. Thomas Partey ga Jorginho yana nan, kuma Kai Havertz wani lokacin na bada gudunmawa daga tsakiya. Salon da Arteta ya koma bayan yin biyun saman Trossard da shi da ɗan wasa Havertz, sai ya kasance Martinelli na kasancewa a ciki da Trossard lokaci guda. Wannan ya zo da kyakkyawar dama. Idan mun tuna, a White Hart Lane suka je suka doke Tottenham, suka tafi da maki 3 abin su. Gabriel shine ya samu kyautar man of the match a wasa. Daga irin ƙoƙarin da kowane ɗan wasa yake, idan muka ɗauko tsari, zamu ga wannan lokaci ne da ya kamata a ce mun yi zaɓe da kanmu mu 'yan Arsenal. Once a Gunners, always a Gunners. Sai ka matso kusa kai furci kamar marubucin sama batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wani player ne kuke ganin ya fi cancanta da ya zama player of the month na watan Satumban da ya gabata? Daga teburin faɗi ra'ayin kan kowane magoyin baya da lissafin ra'ayinka a comment section. Wani ɗan wasa ne kake ganin ya fi cancanta da ya kasance player of the month mafi ƙoƙari a gasar cin kofin Premier a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga jadawalin 'yan wasan guda hudun da suka zo? Dan wasa William Saliba da kuma Bukayo Saka, David Raya mai tsaron gida, sai kuma Gabriel wanda ya tafi kyautar man of the month a White Hart Lane. Da irin ƙoƙarin da kowa ya taka, idan da za ku tuna, Gabriel da kwalakwalan da ya ba da wasan Tottenham da Manchester City, David Raya mai tsaron gida da clean sheet da kuma saving da ya na musamman, sai ya kasance Bukayo Saka tun daga lissafin wasan farko. Ko ya ci ko ya samar da assist ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal. Wasi William Saliba yanzu ya kasance top classic defender worldwide ake batu akan wannan gurbin, sai ya kasance yana yin abin ku zo mu gani. A cikin waɗannan 'yan wasan, wani ɗan wasa ne kuke ganin ya fi cancanta da ya lashe kyautar player of the month a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a watan Satumba? Ma haɗu a comment section. Ina Gunners!